Ni kuma ba ni da uwa, ba ni da uba. Kuma mijin ga da nika maye da ɗiyan ganan guda biyu, gabana an masu yankan rago.
Gaban ki an haka shi?
Gabana.
Justice for Arewa. Enough is enough. Bring back our girls. Bring back our sister. Bring back our sister.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. To, kuna ganin mu live yanzu a garin Abuja ne. Muna tare da 'yan gudun hijira wayanda muka fito yin protest. Kwatsam sai muka haɗu da su a cikin wani camp, suna kwance suna bacci da 'ya'yansu. Muka tambaye su, "Me kuke yi a nan?" Suka ce mana suna jiran abinci ne.
Na fara kwana can wajen kasuwa, kuma wata rana muna kwance ƙarƙashin teburin mai shayi, kuma sai ga wasu mutane sun zo suna ƙoƙarin anshe mai ita, suna ja ina ja ina ihu.
Suna ƙoƙarin ansha?
Anshe wagga yarinyar. Muna kwance haka tare da ni da ita, ina rungume da ita, sai suna ja mata ƙafafu. To wasu sun tsere, wasu kuma an kashe, garin kuma an ƙone shi, an ƙone abinci. Ni kuma ba ni da uwa, ba ni da uba. Kuma mijin ga da nika maye da ɗiyan ganan guda biyu, gabana an masu yankan rago.
Gaban ki an haka shi?
Gabana wallahi malam. Sutura tun da na shigo zanen gashi ɗaya a gare ni, ba ni da wani. Daga ni sai yarinyar gaba, maganar wanka ko addini. Ina roƙon a taimaka mani saboda Allah, yadda Allah ya taimake ku. Ina kuma roƙo ga mutane wanda Allah ya ba iko a taimaka mani. Yarinya ga ɗaukan man nauyin karatunta saboda ba ni da komi, ba ni da kowa, kuma ba ni da ƙarfi. Allah ya gani. Kuma ban da isassan lahiya. Ina bara ga Allah gare ku, ku taimaka mani saboda Allah da Annabi.
Yanzu ita ba ta zuwa makarantar Arabiya?
Ba ta zuwa wallahi, ko Fatiha ba ta iya ba. Wallahi ba ta iya Fatiha.
Kuma 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne. Babu ba ta tashi magana akan wani tashi da Allah, ba kuna zaɓe ba, ku ne zaɓe ko daga ba za ku tashi da Allah, ku tashi ba magana.
Ku abin da yake ranku. Ba ku yi magana, ku abin da yake ranku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To, kuna ganin mu live yanzu a garin Abuja ne. Muna tare da 'yan gudun hijira wayanda muka fito yin protest. Kwatsam sai muka haɗu da su a cikin wani camp, suna kwance suna bacci da 'ya'yansu. Muka tambaye su, "Me kuke yi a nan?" Suka ce mana suna jiran abinci ne. Abincin me? Wai abincin sadakan da ake kawowa. Dan Allah dan Annabi, gwamnati, ku ji tsoron Allah. Yau a ce 'ya'yanku ne suke kwana a ƙarƙashin bishiya, da ku ji daɗi? Yau a ce matanku ne suke kwana a ƙarƙashin bishiya, da ku ji daɗi? To dan Allah dan Annabi, ku ga yanayin da al'umma, tsofaffi da yara 'yan mata, inda suke rayuwa akan hanya. In yi magana ku ce 'yan arewa ba su da kamun kai. Ya za a yi kamun kai? Ba abinci, ba karatu, ba natsuwa. An kashe mazajensu, an kore su a garinsu. Ka duba, gwamnan Maiduguri, wa'annan duk 'yan garin ka ne. Gwamnan Maiduguri, dan Allah dan Annabi, Professor Babagana Zulum, muna kira gare ka, mun san kai mai adalci ne. Dan Allah dan Annabi, wa'annan duk 'yan garin ka ne, kai wani abu akan wannan abin. Gwamnati, 'yan arewa, ku yi wani abu akan wa'annan abubuwan da suke faruwa. Duka 'yan garin ku ne suke nan, ba wani dan kudu a nan, duka 'yan garin ku ne. So dan Allah, za ku iya faɗa mana me ya kawo ku nan?
Yawa babu, za ki faɗa mana me ya kawo ku nan?
Ni yar gudun hijira ce. Ni yar gudun hijira ce. Ni yar gudun hijira ne. Mijina an kashe shi a faɗin Filato. Kuma ne san mama na ma tana nan a Maiduguri a gidan dambe. Ina nan kuma ga 'ya'yana muke komai da komai yanzu a nan da 'ya'yana, ba mai taimako na sai Allah. Yaran mu sun ɗau talla su kawo mana su ba manta. Ka je ka yi beli a wulaƙanta ka dan kan baka yaran ma sai ka sha wahala. Kuma a babba sami yaran ka da ciki da duka. Yara ƙaramin irin wannan gora suke dukan 'ya'yan mu da shi kan barayi gora fa. A ido na suka dinga dukan yaro na dan ƙaramin nan, wallahi ba ga dukan da suka mishi ba. Kaca kaca ga mutanen nan 10,000 da ƙyar suka bani yaran nan. Me ya musu? Muna neman abin da za mu ci ba su ba mu ba. Mun haka yara suka mana yaran mu. Kullum halin da muke ciki kenan, haka muke ciki a nan gurin. Kuma an ba mu gida mu zauna, ƙarfe 6 muke shiga. A ce 6, 6 muna asusu ba sai mun fita wallahi. Shidan nan sai mun fito. Ba mu isa mu ƙara minti 1 a wannan gidan ba sai mun fito. Mun gode ma su samu wannan gurin. Aiki ake a gidan. Ba mu da inda za mu zauna.
To yanzu ke baba, me zaki ce akan haka?
To ni dai dan ce muna neman dai taimako. Muna neman taimakon gurin zama, muna neman taimakon abinci. Kaga wayannan yaran muka yini da su wallahi a nan ba abin da suke ci. Sai mu ini ba su ci ba in dai har yaran mu ba su samu fita ba. Muna zaune kuma muna tunanin yadda za a yi barimenta in mun fita su kama musu kuma kama 'ya'yanmu, ba mu da kuɗin beli.
Haba gwamnati, haba dan Allah, mu fa 'yan ƙasa ne, kuma mu 'yan Najeriya ne. Ku duba inan yaran ku gani.
Ku duba shi ku gani. Wa'innan su ne wa'inda kuke alfahari da shi cewa 'yan ƙasan ku za su fito a lokacin da kuke zaɓe, za su fito su zaɓe ku, amma ku duba yadda kuka wulaƙanta wa'innan yaran. Dan Allah dan Annabi muna kira gwamnati, ku tausaya mana, ku tausaya mana dan Allah dan Annabi. Me za ku ce ma wa'innan yaran? Dan Allah ku duba ku gani, an kashe mata miji, wurin da suke kwana an ba su lokutan da wurin da za su je su kwana, lokaci na yi za su fita daga wannan lokacin. Yanzu wannan yaran ƙananun, na san da so samu ne a ce musu dukan suna makaranta, amma ku duba a guraren da muka same su, suna nan ƙarƙashin bishiya, a nan suke rayuwa, a nan suke yini. Hatta abincin da za su ci sai an kawo musu abincin sadaka. Sun ce 'ya'yansu idan suka fita kasuwa haka ake zuwa ana kama 'ya'yan. Ina ake so mi? Ku duba gani ba ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ji ba.
Wallahi a coci muke zuwa suna ba abin da za mu ci.
A coci?
Wallahi coci muke zuwa suna ba mu abin da za mu ci.
A coci ake zuwa ake ba su a
Coci yau sati mu 4 muna
Satin su 4.
Muke zuwa ba mu abin da za mu ci da 'ya'yan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri don Allah, ku daina kuka, ku daina kuka. Insha Allah komai zai zo ƙarshe da yardar lillahi, in Allah ya yarda. Insha Allah, in Allah da komai zai zo ƙarshe. Yanzu a ce yaran Hausawa, ka duba gani fa, ka duba, ka duba, ka duba gani don Allah.
Ka duba, ka duba.
Muna zuwa coci muna hango abinci saboda babu da yanda za mu yi.
To ka duba fa, coci fa, muna yan musulmai, gaba da bayan mu musulmai, musulmai ne suka haife mu, komai wai a coci ake zuwa ake wannan irin abu ne. Fi sabilillahi, fi sabilillahi, ki haƙuri, ku haƙuri, in Allah zai zo ƙarshe, in Allah yadda, in Allah yadda.
Suna wucewa suna kallon mu nan duka manyan ko.
Am Yerwa ande am Yerwa ya Babagana Umara Zulum alagamma ande bana ne ngoya am amiyo ala gayana bana ba to mayen Babagana Umara Zulum alagamma wa bananu wa bananu wa Babagana Umara ngoya amma jirai suro Abuja lan a britwin wa ba ngoya bana zan fato boje bana zan alagamma sero bana ne Babagana Umara Zulum ala ya bana zuwa Babagana Umara Zulum, Babagana Umara Zulum sai bana ne Kashim Shettima ande bana ne Babagana Umara Zulum an Kashim Shettima wa banano ande am Yerwai, am Yerwai wa banano alagamma ma ngoya suro Abuja lan.
Muhimmin bayanin da ya kamata mutanen Arewa su sani game da halin da Arewa take ciki. Duk wani abu da yake faruwa a arewacin Najeriya tun daga farko har ƙarshe, babu abin da gwamnati bata san da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Muna da sarakai, gwamnoni, 'yan majalisu wanda duk muka zaɓa da hannunmu, kuma duk suna ganin abin da yake faruwa, amma babu wanda ya yi wani abu a kai. Yaran nan kaɗai da aka sace suka yi fiye da kwana 80 ba wanda ya yi magana a kansu. Wannan kaɗai ya ishe mu hankali. Mu yi tunani, an daɗe ana zaluntar Arewa a sirrance, amma duniya bata sani ba, saboda babu hanyar da saƙon zai je wajen mutane. A da in dai abu ya faru, in dai ba gidan jarida ko TV sun ɗora ba, To babu wanda zai san da abin. Mu yi tunani, wanda muka ɗau hannunmu muka dangwala wa suka ci zaɓe. Yanzu wata 10 kenan da basu wannan kujerar, amma sun kasa kare rayukan mutum yanzu. To menene amfanin zaɓen? Amma kuma duk abin da ya janyo wannan abu ɗaya ne, shine rashin haɗin kai. Inda Arewa muna da haɗin kai, da duk wasu abubuwan ba za a yi mana ba. Farkawar ɗaya ce, shine mu haɗe kanmu. In dai jinin 'yan uwanmu da ake kashewa yana da muhimmanci a wajenmu, to mu nuna wa gwamnati hakan. Ta hanya ɗaya za mu yi hakan shine yajin aiki. Abin da ya sa gwamnati bata damu ba shine komai yana tafiya daidai, amma kuma in dai aka yi yajin aiki, komai sai ya canja. Kuma wannan yajin aikin ba wai gari ɗaya ba, a'a, kowane gari. Wannan ne zai sa su san cewa eh, mun yi rashin yan uwanmu. In kuma har yanzu akwai wanda suke ganin ai ba yan uwansa aka ɗauka ba, don haka komai shirme ne, to su ne matsalar ma a Arewa, ba gwamnati. Sai mun nuna wa gwamnati mun canja mu ma, sannan za a yi mana abin da ya kamata. Don Allah, in dai kana kishin jinin 'yan Arewa, ka yi share ɗin wannan saƙon ya je inda ake so. Mun gode.